Assalamu alaikum warahmatullah. Sojawanmu na Niger. Alfahari da sojawanmu na Niger ya ma zama wajibi ne ga mu duka 'yan Niger. Bayan an kai hari na ran Juma'a nan kuma da sojawanmu suka kare, alhamdulillah, yau ranar 6 ga wannan wata na Juillet 2025, sojawanmu daga bisa suka je suka yi tattara da shara na 'yan ta'adda kuma sun ci nasara. A labari da ya hito, mun samu da cewa yau 6 ga wannan wata na Juillet 2025, sojawan bisa sun yi nasara babba a bisa kan 'yan ta'adda a gefen Torodi. Wannan ya faru ne lokacin da aka tada jirgi mai diddibawa, mai leƙe na tsaro, ya diddiba don ya samu ina ne 'yan ta'adda suke ɓoyewa, kuma cikin tafiyan sai ya samo wani wuri inda akwai 'yan ta'adda suna zama a wajejen Torodi, suna yin wani taro da suke kenan ta yi, suna shirye-shiryen su kai hari. Nan da nan sai aka tado jirage su kuma masu bumabumai, drone kenan namu na yaƙi, da jiragen yaƙi. Suka yi ma sojawan ƙasa, suka ce sojawan ƙasa da suke wannan gefen kar su shiga yaƙin da ake, su ɗan dakata. To sojawa daga bisa da jirage suka samu wa'annan 'yan ta'addan, suka yi musu fatattaka a wannan meeting da suke, wannan taron a wajejen Torodi, har ya zamanto nasarar da sojawan mu suka yi, sojawa na Armée de l'Air, 'yan ta'adda 193, 'yan ta'adda 193 wanda sojawanmu na bisa da jirage da drone sun tashi da su, sun aika wa'annan 'yan ta'addan gidan gaskiya. Ba nan ta tsaya ba, sai nan da nan kuma aka ba sojawa na ƙasa umarnin na cewa su bi su. Su kuma ƙasa, cikin labari da ya hito, ya ce da kusan motoci na yaƙi kusan 46 tare da makamai na yaƙi na kirki, suka rantse suka ce to su kuma za su bi duka inda 'yan ta'addan nan suka gudu suke neman su ɓoye, kuma sai sun samu sun gama da su. Jinjina ga sojawanmu na bisa, sun jinjina ga sojawanmu na ƙasa, jinjina ga duka haut commandement, manyan sojawanmu na Nijar, na ƙoƙari da ake dan a kawo tsaro. Muke kiran kanmu da mu 'yan ƙasa da duka kowa da kowa, mu ƙara goya ma sojawanmu baya, mu ƙara ba da renseignement mai kyau, kuma mu ma mu daina yin ta'addanci. Tsaron ƙasa shine gyaran tafiya, tsaron ƙasa shine gaskiyan tafiya. Babu ƙasan da zata ci gaba in babu tsaro, kuma sojawanmu suna matuƙar ƙoƙarin su don su tabbatar da tsaro. An samu gaba, an samu gaba ƙasar mu Niger da ƙasashen nan namu na AES. Ba a so mu yi abun kirki, ba a so mu warware, ba a so mu tahi. Har kuna tuna da ake zance yanzu taron shugabannin ƙasar nan na biyu da za a yi shi a Disambar, da zancen cewa a cikin wannan watan na Juillet hutan mu gaba ɗayanta daga ECOWAS ta ƙare. Wannan watan shidan da suka ƙara badawa a wannan watan na Juillet ya ƙare. Arzikin mu muke so ya amfana kanmu, to ba a so mu huce daga wani abu. Sai ya zamanto da ma malar zama har wasu 'yan cikin ƙasar Nijar da su ne ake yi ana yaɗa labarin ƙarya da a ɓata mana tafiya. Sojawa suna bakin ƙoƙarinsu a cikin ƙasa, ana ƙoƙarin a gyara ƙasa. Ba a cewa cikin shekara 2 nan komai ya zo tab tab daidai, amma insha Allah, insha Allah, Niger ta ɗauki hanyar samun inci, ta ɗauki hanyar gyara. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a gyara. Yau Niger ba za a ma ce an gyara kashi 10 na abun da ya ɓaci a cikinta ba, a gyara shi ba. Akwai gyara da yawa da ya kamata a yi, kuma muna ma hukumar mu kyakkyawan zaton da cewa za a gyara. Wanda kuma suke yin kurakurai su ma muna musu faran da cewa za su koya don su gyara, don Nijar mu ta gyaru ta warware bi iznillah, don mu ci gaba mu zama to jagorori a cikin ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya. Alhamdulillah, jinjina ga sojawa namu na Nijar na bisa da na ƙasa, kuma muna ƙara goya musu baya, muna ƙara yi musu addu'a na cewa Allah ya ba su nasara kullum kullum. Ni ina cewa sojawanmu gaba ɗayan su, mu, Allah ya kare ku, don ku ku kare mu, ku kare ƙasarmu. Allah ya kama mana.